Kafin faruwar waƙiya ba, alal ƙalla a san cewa in ana mu'amala da ke, ana mu'amala da mutum ne. Na ba na ce duka matan shahidai, amma ko waɗanda na san sun samu wannan matsaloli da su. Saboda kan mutum na farko kan wannan ne gaskiya. Bayan da muka yi kusan sau biyu ko sau uku a haka ana tattaunawa da su, kowace ana iya fahimtar shi wannan specialist yana iya fahimtar matsalar da suke fama da shi da shawarwari da sauransu. Wannan tun kafin shekara ɗaya da waƙiya kenan. A samar da sana'ar dogaro da kai, wanda alhamdulillah kamar da ce mun yi wannan kusan kafin shekara ɗaya da faruwar waƙiya, 2016 muka yi wannan training din na matan iyalan shahidai mata, na koya musu wannan sana'o'i. Wato mun ƙoƙarin mu identifying menene muhimmin matsalar da ya kamata a fara da shi, kuma tunan da muka fara. To alhamdulillah, kamar da nake cewa, ba tare da na yi tsawon jawabin nan ba, jawaban da malaman da suka gabata na farko da na biyu duk ya tuke a nan: sana'ar dogaro da kai, tarbiyya da samar da abincin halal ya tuke ga samar da sana'a wanda aka ce ko a shana ba ta iya tsaye, yanzu sai ɗawainiya gaba ki ɗaya zuwa kanta. Kaga yana buƙatar ya zama ka fahimci ɓangarorin matsalolin kafin ka tunkari al'amarin. To saboda haka dukkan kamar da ke cewa jawaban malaman da suka gabata duk ya take abin da ya shafi yana sukewa da so ba tare da cika kula surutu ba. A wannan shi ne abin da Prof zai mana talilin sa ya fede mana abili.
Suke karatu, za ku ji ana ta irin wannan magana yara cewa ina da yara na biyar sun yi digiri amma babu aikin yi. Ko kuma ga ana ta cewa kai, wannan ‘ya'yana guda biyu tun da suka yi wannan shekara 5 kenan har yanzu ba su samu aiki. Za ku ji ana ta irin wanda suke karatu kenan. Ita wacce mata ta yi ba ma karatu ta yi ba, amma dai zaman gidan ya ishe ta, ta gaji da ce mai gida kawo kawo. Kila mai gidan mai ƙoƙari ne, amma kila ta fara jin kunya ma komai sai an ce a kawo, shi yasa take cikin damuwa. To abin da muke ƙoƙarin mu kauce ma kenan. Akwai yana kuma dai yawanci tambayoyin da za a iya ji a ciki. Sannan da yake ne magana akan ita Najeriya da ta zama tana riƙe da wannan kamfan, za mu ga cewa akwai, duk da cewa akwai muna da arziki da yawa, to amma ko muna cikin al'umman da suka fi yawa a duniya. Mu ne na bakwai a duniya a yawan al'umma, in ka cire irin su China, su India, America. America ma za ga ƙasashe ne da yawa a cikin ta, ba ƙasa ɗaya ce ba. United States ɗin ƙasashe ne da yawa, kamar irin su a wannan ƙasar zan da na so na je kai karatu na ma dai manta ta. To za ga cewa akwai ƙasashe da yawa a cikin ta, amma mu nan ƙasa ɗaya ce, amma kuma mu ne na bakwai a yawan mutane na duniya. Muna ɗaukar kusan kashi 3 cikin 100 na mutane suke duniya gabaki ɗaya, wanda suke sun kai wajen biliyan 2. Suna ga wurin na daidai da kwanan nan ban duba ba, amma za ga cewa tun kwanaki ana magana ana da mutane biliyan 1.9. Wataƙila an riga an cika sai yanzu biliyan ne. To Najeriya tana da wannan kaso 3 cikin 100 na wannan ba ƙaramin abu ba ne, ya haura mutum miliyan 200 kamar da ake faɗa population ɗin Najeriya. To kun ga idan da zalunci kuma, to akwai matsala, dole a fuskanci matsaloli hakan nan. Kun ga dubi irin taron al'umma, kun gani za ku ga cewa taro ne kamar ba masa tsinke, kamar wani zai hau kan wani. Akwai da yake hasken wurin ne ba zai nuna. A wannan lissafin da aka yi 2018 zuwa 19, ana nuna cewa matasa miliyan 56 ba su da aikin yi a Najeriya. Wannan yawan matasan ya fi yawan mutanen da suke ƙasar Rwanda gaba ɗaya, ya fi yawan mutanen da suke cikin Ghana, ya fi yawan mutanen da suke Kenya. Matasa kaɗai da ba su da aiki sun fi gaba ɗaya mutanen Ghana. To kun ga akwai kula sosai, akwai challenge na da a ce za a dogara da aiki. Ga shi na dai kawai yana ba da ta misali ne na yawan rashin aikin yi a Najeriya. Kuma kuɗin nan National Bureau of Statistics na Najeriya ne a 2021 bara kenan, ga da suka dinga nuna abin ya dinga karuwa karuwa yake kullum rashin aikin yi din. To saboda haka akwai ya kamata a ce mu muna wannan ana kwatanta shi ne da wasu ƙasashen da kuma yawanci matsalolin da shi rashin aikin yi ke kawowa.
Ina son ne ɗan yi gudu-gudu ne hakan. So sannan kuma yana cin bashi a wajen mai shagon unguwarsu, ko mai sai da raken unguwarsu, ko mai sai da shayi a unguwarsu, duk da shi kuma yana office. To za ku ga kamar wannan yanzu za ka iya samun mace wacce take aikin gashi, irin gyaran gashi, wacce tana samun 100,000 a kowane wata. Bayan kuma tana iya yiwa a kullum ma wani ya zo ya kama ta su daga mata gyara mai kyau, sai ɗan ƙara mata ya 1,000 ma, wannan ta kyautatawa. Amma sai ga cewa ga ma'aikaci mai digiri, shi kuma wata na ɗaukar 30,000 ba shi ganin. Kwanan da na je wata jiha, na ji cewa za a iya samun ma mai digiri na ɗaukar ƙasa da 10,000, saboda yana koya a firamare ne, kuma ya je ya yi karatu ya digiri ya da, amma ba ya upgrading ɗin shi ba. To da haka yana nan har satin nan da ya wuce na je nake ga. To a kaddara ma an ba shi 30,000 a wata, wanda ake cewa minimum wage ne, nawa ne 30,000? Kullum 1,000 ke nan, mai 1,000 zai yi ko da mutum shi kaɗai ne ma. To shi ne, to za ka iya ganin kuma, za ka iya ganin kamar wannan tela yana samun 150,000 akan duk wani aiki. Na ga kamar ina karanta kwanaki haka, wata ma sun haɗe, ta fito daga ofis, irin tana ofis aiki na tana ɗaukar 60,000, sai ta haɗu da wani yana tuka taxi. Taxi ɗin nan kuma ɗan ajinsu ne, sun yi karatu tare. Ta shiga ya feta, har tana tunanin ta ɗan ƙara masa wani abu. Bayan da tattaunawa ta kai tattaunawa, sai take ganin cewa ita kawai AC take sha a cikin ofis, amma shi abin da yake samu ya ninninka abin da take samu a wata. To saboda haka akwai sirri a cikin wannan ci harkar kasuwanci da kuma harkar koyon sana'a in ka kwatanta da abin da wasu masu sauran aika suke yi. Sannan da yake ana cewa daga nan gaba ake ganin zurfin ba, da wani ya ce ka an aka sa wada a gaban ba za a iya gani ba. So amma dai bari mu tafi ba wuce din a haka. Akwai mutanen da a duniya suka ci gaba kuma sun ɗan sharing experience ɗinsu cewa ya suke yi. Kamar misali, na yi magana cewa Najeriya akwai yawan mutane, yana cikin dalilin da gwamnati ke ta badawa na rashin ba mutane aiki ko na halin da ake ciki. To amma in aka tambaya, akwai ƙasashen da kuma sun fi yawan mutane irin su China, irin su India, irin su America da sauransu. Ba mu ce babu talakawa ba, amma dai baka ga irin tagayyara irin tamu ba. To daga experience dan karance da za ga cewa su a tsarin kamar China da irin wannan ƙasashen, mutum ba zai fita daga makaranta ba, dole sai ya fita yana da wata sana'a da ya iya. Domin yana cikin abin da ake buƙata kafin ya fita, ya kasance yana da wata sana'a da ya iya, wanda zai iya dogaro da kansa ba sai ya saurari aiki ba. To sannan kuma akwai mutanen da kamar na ɗan jero mana a duniya da kuma wanda muka sani, wanda suke kamar menene sirrin su, ka wannan Mr. Jeff ɗin nan, wanda ya ƙirƙiro wani kamfani, ba sani ba da yake nan wasu za su ne a inda suke harka da media, Amazon. Shi Amazon abin da yake yi, ba shi da shago ko ɗaya a duniya, amma yana ciniki na miliyoyi a kowace rana. Abin da yake kawai shi, in kana da kaya ka kawo ya tallata maka, shine zai shiga gaba a sayi kaya. Abin da na sani a Turai suke yi shine, idan misali na gaji da wannan wayar, ina son zan saida, sai na sa ta a Amazon. Idan na yi rijista da su, ga kuɗinta. Idan misali Malam Azu yana son zai saya, to ta Amazon zai je ya sayi wannan abin ya tura kuɗin. Ni kuma sai in aka riga aka saya ya tura kuɗi, ni kuma sai in tura masa da wannan wayar zuwa gidansa. Yana gidansa zai ja kwankwasa, kuma baya nan a zira, da yake gidajen Turanci suna da ɗan wurin zira kayan nan, sai a zira masa ya zo ya ɗauki kayansa. Wani zai iya cewa akwai haɗari, kaka tura kuɗin ka ba ba da ba. Ba a yin haka, saboda hatta ma mutumin da aka sai kayansa za ka iya ganin wannan tarihinsa. A tarihinsa idan ya ce zai kai kaya nan da kwana 3, ya taɓa saɓawa ko ba a yawanci yana kaiwa kwana 1 ko kwana 2. To duk wannan ana da ma tarihinsa, kuma ba zai yiwu ya gudu ba. Ni da tunda nake sayan kaya ba taɓa ma kaiwa har ya kai kwanakin ma da aka ce za a kawo ba kai kayan ba. To shi wannan kawai a ɗan tsakani ne. Me za a ce masa, ko dillali za a ce masa ko menene ma dai, shi a tsakani yake, sai ya ɗauki nashi riba daga ciki. Kun ga ba shi da wani, amma yana da yanzu yana cinikin miliyoyi ko biliyoyi a kowace rana ma, saboda duk duniya ne ake yin wannan cinikin.
Zan zo a kai, na san cewa yanzu kasuwanci na online ya shigo kowa, ban sani ko iyalan shahidai na yi. Wani kasuwa tana buɗe shago ba sai da je Kaduna. Lokacin da na yi wani ɗan course a NNPC da kuma lokacin da na yi service, sai ga kasuwa sai ga mace ta buɗe shago. Amma kuma a Kano sai yanzu ne ma na jin dai abin ya ɗan ci, amma muna magana tun wurin 1996, 98, tun na yi service 98, 99 Kaduna. So akwai za ku cewa inda ci gaban ya kai, babu wata sana'a da za a ce mace ba za ta iya yi ba. Just ta je ta koyi skill din ne, in ta koya wani abu ne mai sauƙi. To akwai waɗannan opportunities ɗin da za a iya amfani. Sannan akwai kiwo, wannan na san da yawa kamar na kaji, poultry, za ga akwai matan da suke yi. Yana cikin abin da iyalan shi za su yi amfani da su. Akwai kuma da yawa dan an yi za su iya ba ku damammakin inda za a je a saida, kamar broilers nan da ake saida, suka yi ɗan satuttukan su a kawo mai saya mai zo ya saya ga baki ne, ko kuma wanda take tana da ƙarfi za ta yi irin maja ɗin nan da yi su bayan wata 3 su fara yin kwai ana saidawa. Wannan ma yana cikin abin da za su iya, ko kuma kiwon, akwai dabarun kiwon dabbobi ma, irin kamar awaki haka, akwai dabarun kiwon su. Na san dai kifi yawancin lokacin yana buƙatar kuɗi da yawa, amma shi ma yana cikin abin da za a iya cin riba da shi, ko kuma alhazawan ciki za su iya kamar kiwon shanu ma da makamantan wannan. Eh, ƙwarai kuwa, akwai ɗan wanda ya ce mun, idan na ce masa na son zan ɗan yi harkar kaji amma maja zan yi. Sai ya ce maja ko da yake dai kana da ƙarfi za ka iya yi. Sai ya ce amma broilers in ka fara da su za su fi masu wannan da nan ka fitar ka yi wannan ko makamantan wannan. Sannan yan uwa kuma, to shi ke da malama ta ce magana in ba customer sai a ta customer. Akwai ɓangaren noma, mata ya kamata su ma su yi noma. In muka ce noma, mu a wurinmu muna magana abubuwa uku ne a ƙarƙashin noma. Kuma na san dai ba zai kasance an kasa samun ɗaya daga ciki ba wanda za a iya yi ba. Akwai misali, za a iya zamowa ana noma a matsayin wanda suke yin iri, wanda suke zuwa ƙauyuka za su gani. Wasu ba wai suna kamar za su yi noman shinkafa ba, noman shinkafa suke ba, irin suke shukawa, in yayi taso masu noma sai su zo su sai irin. Su ko irin wannan suke sai a dinga sayar da shi komi komi, komi komi, ko shinkafa ko tattasai ko tumatir ko makamantan wannan. To shi ma manomi ne mai yin wannan. Sannan tana iya yiwuwa kuma ya kasance a shi wannan noman yake zuwa yake yi sosai. Wanda yake shukawa ya fitar. Sannan akwai shi kuma manomin da shi kuma ba noman yake, sai an yi sai ya zo shi yake gyarawa, food processing kenan, kamar da suke gyara shinkafa ko masu suka gero ko dawa ko makamantan su, su ma manoma ne. Su nasu an gama ne sai su zo su gyara shi a sa a buhunhuna kafin a saida. Sannan ok, wannan su ne nake magana, na magana wannan shi mai noma yau kamar wannan, kuma shi wannan manomi ne wanda yake nomawa. Sannan akwai masu processing, wannan kuma ana yi locally ma, gyaran shinkafa wanda suka fito daga inda ake wannan aikin. Sannan sai kuma wanda yake shi kuma shi saya yake saidawa. Wannan na san mata da yawa sai ko yayata na san tana yi. Yanzu mafi yawan wasu shinkafa ma da nake saya zan tura iyalan shi da wajen su nake saya saboda ta karfafe ta. Sai su je su so shinkafa daga wani wurin sai su zo su saida, su dan sa riba su saida. Wani kuma yana da ƙarfi, lokacin da abin yake arha sai ya so ya dan ajiye, sai ya dan ƙara, sai ya dan ƙara fara daraja sai ya saida. To shi ma wannan sunansa manomi. To muka ce noma su ne waɗannan abubuwan guda huɗu muke nufi. Wanne iyalin shahidi za ta iya cikin wani? Kun ga akwai abubuwan da wanda ba ya buƙatar kuɗi da yawa ko? Akwai wani ma wanda ma kawai ƙarfi yake buƙata a yi amfani da shi, ba wai sai an sa kuɗi ba. To yana ciki. Sannan sai maganar, oke ne magana akan kiwon kaji da dabbobi, wanda dai a ciki wasu na cewa kamar in mutum zai fara kamar broilers sun fi akan layers, to layers suna buƙatar kuɗi da yawa. Gama ko sun da suke dabara irin wannan sai kasance tana da shi, tana da yan layers masu yin kwai kenan.
Kaɗan ga kuma broilers ɗin suna yi, kana fitarwa, kana canja su, kana taimaka a ciyar da waɗancan kafin su fara yin kwai. Akwai 'yan dabaru, kamar yadda ce ne, ba dabarun nan za a koyar ba, haskawa ne. Bayan maybe dabarun akwai buƙata wanda ya zaɓi sana'a sai yi. Kamar lokacin da ne a Taura, sai suke cewa tana da kuɗi a cikin wasu 'yan academic forum ɗin da su. Amma za ku ga wani lokacin duba abin da zai iya koma, dubi tarin kajin da suke wurin nan a wurin. Sannan kuma za a ji wa ƙarshe kuma an fara fitar da kwai. To kun ga abun shi yana tafiya ne a hankali. Daman wani lokacin kuskuren da mutane suke yi, akwai wani ɗan uwana da ya tashi zai fara yin kaji masu kwai, sai so 300. Ya zo abincin ma ya gagara, kullum neman bashi ake a ciyar da su. Kun ga amma da ya fara da 50 misali, hankali sai ta to haka na ake fara shi kasuwanci. To akwai wani kasuwancin da mata ba sa yawanci na hoto, duk da dai za a samu 'yan matsala saboda wayoyi da ake da su masu tsada. Amma lokacin biki a baya sai ga wasu da yawa ba sa sanin ana biki a ce maza ne suke shiga suke ta yawo ana ɗauka, amma aka ce mace ce take aiki, kisa ga wani kamfanonin hotuna suna ɗaukan mata aiki, amma sai har yanzu ana yi a biki. Amma me yasa ba amfani da wannan damar? Dama ce mai kyau, musamman mu da muka san darajar mata da cewa ba za a bi wani namiji zai wannan ya wannan ba. Sannan akwai harkar leather na fata ɗin nan da ake abubuwa da yawa na takalma, irin wallet da ake yi, irin belt da wane ne. Sana'a ce mai sauƙin koyo kuma mai ɗan buƙatuwa da ba su da yawa. Kamar yin takalma, ga shi lokaci za ga ana yin takalma wanda za su burge ka ɗauka kamar daga waje aka yi su. Za mu iya. Sannan akwai maganar kasuwanci na online ɗin nan, wanda yawanci na san tsakanin yan uwa mata an fi ce masa oda ko. Akwai yan uwa da yawa da suke amfani da wannan. Na san yan uwa da yawa wanda suke harkar wannan online business ɗin nan, wanda za su yi, za a yi ma za a yi, za a sa, za a ce za a kawo kaya kaza, sai ma an bibiya kuɗin. Ita nata kawai abin da ake cewa facilitating ne, ta dinga aikin ne kawai ta kawo kayan, amma ba da kuɗin ta ma za ta yi ba, da kuɗin wanda suka sa za a yi wa kayan nan. Ya kamata gaskiya wannan iyalan shaidai amfani da wannan dama. Har gashi za a ga ana amfani da su WhatsApp kyauta ne, Facebook, Telegram ana amfani da su. Idan abu ya bunƙasa sai ga kuma an buɗe website ana tallata kasuwanci. Lallai yana da kyau a yi amfani da wannan damar wajen sayan kayayyaki, wannan buɗe kasuwanci na zamani. Sannan akwai irin wannan abin da ake na abubuwan wuya ɗin nan, dama na mata ne yawanci da ake. Za ga yau rufi yawa ana yi, ko da dai mu nan ba suka saba, amma ana fitar da shi ƙauyuka za ga ana, kuma na nan ɗin ma wanda yake na zamani har yanzu za ga ana amfani da su. Kun ga wannan dama kamata a ce ma sana'a ce ta mata. Haka nan kuwa a ɗora kamar irin ɗinkin hula da irin wannan duka, kamar da muka taso mun san da mata ke yin wannan sosai, kuma yin sana'a ce mai kyau. Sannan ok, na san da yake kamar maganar kwamfuta da aka koya mai iyalan sai ita ma dama ce da yawa da za a iya amfani da ita wajen kasuwanci. Da yake an ce mu sauran minti 10, sai ku yi haƙuri, na ta gudu gudu ne. Buƙata. In an ce feasibility study, wasu sai su ce boko ne wala su ce a kowane da level ɗin shi. Eh, idan kamfani zan buɗe babba, akwai wannan feasibility study, za ka ɗauko wani ka biya shi kuɗi ma babu shi. Amma ke ma za ki ko da suya ko sai za ki kalli me ina ne ya dace ki yi wannan sana'a, to wani lokaci ne ya dace. To dole mutum ya kalli area da yake da kuma wane ne target ɗinsa, duk wannan irin karance-karance. Sannan mutane nawa ne masu yin kosai a wurin, an gane ko? To irin wannan abubuwan suna ke cewa feasibility study. Kafin fara sana'a, bari na fara bincike tukunna, menene buƙatuwar mutanen wurin da dai irin wannan abubuwan da domin akwai abin da za a iya zuwa a je a kafa a kasuwa, kwata-kwata bai dace da wurin ba, kwata-kwata ma ba shine buƙatuwar mutanen wurin. Misali ne, sai za ki sayar da gawayi, sai kika ce gawayin nan bari ki je a firamaren unguwarku za ki dinga saidawa kuma lokacin karatun yara. Wata target ɗinki shine yara 'yan makaranta sun taso su sai gawayi su kai wa gidansu. Da Allah wannan ya ba da ma'ana. To shine abin da ake nufi, cewa gane me ya kamata a yi. Wannan kuma ƙarami, amma an ce duk kuɗin su ɗaya, duk 500 ne. To ai haka haka ta ce haka aka ce mata ta saida. Kun ga wannan mai saidawa ba jarinta ba ne, kawai Wannan dai ɗan ɗawainiyar da za ta yi ne ita kuma za ta samu nata riba. Saboda haka akwai wannan, akwai sana'o'in da za a iya ba tare farko ba tare da jari ba, ko kuma da ɗan jari ɗan kes. Muddin kana da iya sana'a, to in dai ka iya sana'ar hannu, to za ka iya yin kasuwanci ba tare da jari ba. To ta yaya ake samun jari idan jarin ya zama dole sai an samu? A entrepreneur ana samun jari ta hanyoyi guda uku ne, daga mutum uku ake samun jari. Na ɗaya da za a iya samun jari daga wurinsu shine dangi, ɗan uwa ko ƴar uwa sukan ba da jari ga wannan, ga ɗan uwansu. Kamar da muka sani, akwai masu kuɗin da yawa sun ba da labarin danginsu ne suka ba su kuɗi suka fara. In ba haka ba kuma sai abokai. Sai waye na uku kuma da zai ba da jari? Waye na uku? Ba sani ba, banda ɗan uwa, aboki, sai wa? Ba ka ajiye ba, ba bashi ba ne, ba da zai ka ce banki da wani bashi ne. A'a, wanda kawai zai baka wannan, baka yi ka je ka yi maybe ku yi wani arrangement, wani ma kila zai baka ba sai ka bashi wani abu ba. Waye zai ba da wannan? A banki ma zai ba da abu? Ba. A wuce wurin. Yauwa. Ya sai ana ce musu wai wawa. Su a tsarin entrepreneur mutum uku nan ne suke ba, banki ma zai iya shigowa cikin wawa. Shi ba danginka ba ne, shi ba abokinka ba ne, shi kawai yana da kuɗi zai iya badawa. A tsari, ko a tsarin kasuwar ƙauye ma da ne magana ta wasu ta ma misali da irin wannan. Akwai wanda ma da aka yi, shi kawai yana zaune tun ranar kasuwa kawai ka zo sai ba ka shiga kasuwa ka je abin da kai bayan ku zo ku sasanta a ɗan raba riba ɗin. To su suke ce musu wawaye, fools. Amma ni ban yarda cewa fools ɗin ne ba. Ko cikin entrepreneur akwai abin da ake kira aikin kasada, risk. Duk kuma wanda zai kasuwanci idan bai yarda ya ɗauki kasada ba, to ya mance da kasuwanci kawai, ba ma zai iya ba. Dole a yi kasada. To su ne daga wajen wannan mutane uku. Saboda haka iyalan shaidai, masasa za ta iya zama kashi na uku ne? Masasa za ta zama, ko kuma ban san da masasa da fito ba. Idan ana ta kasuwanci, ana ta kasuwanci kala-kala, ana ta misali, ana ta harkar kosai. Sai ki ga cewa mai kosan da suke wannan, me ni zan sa wanda zai zama sabo ya jawo hankalin mutane? Na so da zan nuna za a sa wani bidiyo na wani driver. Shi direban taxi ne a Lagos. Lokacin da muka je course na aka nuna mana bidiyon sa. Shi abin da ya yi, a motarsa akwai ruwa da akwai lemo mai sanyi a cikin motar. Sannan akwai alewa. Idan ka shigo motar zai baka alewa ka sha kyauta. Sannan kuma zai ce maka akwai ruwa, akwai lemo, ko za ka saya. An gane ko? Kun ga shi ya hutar da kai, kana tafiya kan hanya sai kana kirawo mai ruwa, ka sauke gilas a zo a baka, a ga suna a cikin mota ma ko ya kuma baka alewa kyauta. In ka gama sai ya ɗauko ɗan complimentary card ɗinsa ya ce gashi. Har sai ba mu cewa wasu da yawa suna da mota, kowa ya wanda ya san Lagos ya san yadda take wahalar tafiya. Me kuma mutum ya hau motarsa sai ya zo ya karɓi haya. Okay. So akwai wannan, ka sanya za ka ƙirƙiro wani abu sabo a ciki. Sannan kuma bayan ke yi a irin roba irin suke samu irin ta fenti ɗin nan, aka dafa shi da zafinsa sai a rufe shi. To da haka mun san dai wanda suka san science, ba wani ƙwaron dama akwai abin da yake sa abu ya lalace. To idan babu iska kuma da zafi a lokacin ba zai iya bata abun ba. To da sai su ajiye shi sai lokacin ya fara yin daraja, kamar tumatir yana masifar tsadan nan, sai su ma su fara saida shi. An riga an markaɗa shi, tattasai, tumatir, albasa, komai da komai a ciki. An yana nan a ajiye. Kuma zai wata 6 ba sai an sa masa preservative ba, wani abu. Wani lokacin ne sukan sa shi a fridge in sun ga dama. To akwai irin wannan. To mutane suna da wannan sai ga su za ka. Sannan misali akwai kawai kamar wake. Za ga wake wasu suka je suna son, akwai wata babanmu ita za su sai dabino, ita ta take sai ta zaɓa ɗaya ɗaya, za ta zaɓi masu kyau, sai ce na nawa ne wannan, saboda kada mata haɗin gambiza. To akwai wanda suke haka wake ma sai a packing ɗinsa, a ware masu kyan sai a packing ɗinsa a leda, sai ga mutane suna saya. Kamar yadda ake a Turai, ba aka ce ana auna ma ana zuba a leda ba. To sai tunani ya zaki da irin wannan. Ko kuma misali wannan zoɓo, wannan zoɓo maimakon a ce ana sai da shi ana aunawa yadda wannan kasuwar mu suke yi, an ka buɗe sai ka je ka ringa ana sai wannan dai sai da nan akwai ɗan mashin ɗin Na sealing da ake na ruwa da ba na tsada yake ba. Hita ne ko suna sayan leda ana sealing, sai ga cewa kamfani ya tashi. Mun kuma a da ruwansa za a saida, sai a yi masa packaging mai kyau, a yi shi a roba, a yi masa sticker a jikin, sai ga cewa, ko kuma kamar kunun aya, wanda ya ga kunun aya da wannan sticker ɗin da wani ya san akwai seriousness, akwai tsafta. An gane ko? Kun ga wannan duk ƙarawa abu ne ba akwai masu yi da yawa, amma in ka zo da sabon abu sai ga mutane sun zo gare ka. Sannan akwai a gurguje yadda ake kasuwanci, kuke zuwa tarar da mutane ku wuce su, shine farko ku duba area da kuke ciki, ku taking advantage na area ɗin. Kamar misali wanda suke irin wuraren irin kwana wuri na ne, irin dandazon mutanen nan, ko irin su Kurna, irin dandazon al'umma ɗin nan. To sai ga cewa me zan amfana da yawan mutanen da nake zaune tare da su, ina ke ta haƙuri da yanayi, ko kuma a'a, menene matsala? Kamar da muka kawo wannan kayan masu lalacewa, tumatir ɗin mu yawanci lalacewa ke, kuma mutum ya saya arha. To ya zan yi amfani da damar ni na ajiye shi zuwa wani lokaci inda zai zamo sai lokacin da yake tsada sai ni kuma na saida. Sannan akwai lokutan kuma da za ka dinga tunanin duniya ne gaba ɗaya, me ake a wata duniyar, kai kuma sai ka zo ka ni kuma me zan yi shi local a nan wurin. Na so ne doguwar magana kan wannan, amma dai ba lokaci. Sannan akwai kuma yanayin da zai zo, matsala ce, annoba ce ta zo, amma kai za ka iya amfani da damar sai ga ka samu kuɗi. Misali lokacin da aka fara COVID, mutane da yawa sun yi kuɗi, musamman mata. Akwai mata da yawa wanda suka dinga yin sanitizer na wanke hannu locally. Mu ma nan na san mun yi lokacin Gadir ne ko? Da Gadir da aka rarraba mutane a cikin gari albarkacin sai a lokacin. Akwai da suka dinga ko face mask locally. Domin gaskiya dai a sannan alhamdulillah an sha corona, amma mun sha kuɗi a corona. Kamar da nace, idan dai ba za ka ɗauki kasada ba, to ba ka yi kasuwa ba. Dole akwai kasada a ciki. Sannan kuma sai kin dage, sannan kuma sai kin ba da abin da ka samu a baya. Shawara zan ba da, na so ba da shawara, Brigade ya ba da shawara, Jeff ya ba da shawara, Mark ya ba da, Adolf Dangote, kowa ya ba da shawara yayin ci nasara aikinsa. An cin ba lokaci, ni dai ga ta shawara. Duk sanda za ki kasuwanci, ki zaɓi kasuwancin da ya dace. Kamar yadda na ba da misali, mai sai da gawayi ga 'yan firamare ba ta zaɓi abu mai kyau ba. Kaga ba za ta yi ciniki kamar mai ligidi da ko mene, irin na abin shaye-shaye na zai da suke. Kai mai taba malam ma da suke cewa hakon malam yana da taba. Eh, ko mai alawar madara ma sai ya fi ta ciniki ko. To dole ki zaɓa, sannan kuma sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri. Ya gawayi, no. Sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri dole. Sannan sai an dage. Sannan kuma sai an samu courage na a ɗauki, sai an dage cewa lallai a shirye ake a ɗauki kasada. To ka kai wannan abubuwan da yake lokaci gaskiya yayi.
Ake yi na abu a gari, shikenan sai ya zamanto kin abin nan, kin jawo hankalin masu sayan. Idan kuma wani abu ne da ake sarowa kamar a kasuwa, irin sabulu, mai, turare, kaza kaza, idan ana saro shi 500, a ciki za a ce 450, sai a saro shi 450, ana sayarwa 500 500. Kowa ya san haka ake sayarwa. To ke in kika saro 450, ki ce ai ke naki mai sauƙi ne, 480. Kin rage naira 20 20. So a cikin sauƙi duk masu sayan wannan turaren na unguwar, in ma ƙauye ne na ƙauyen, to yanzu nan za su dawo wurinki suna saye saboda ragin naira 20 20. Akwai wani yaro mai kantin sauƙi a unguwarmu, yau shekara ta 5 haka. Yaro ne ɗan mitsitsi, ya kafa wani, ya buɗe wani shago wai sunansa Kantin Sauƙi. Duk kantinan unguwar duk ya janye mutane. Yanzu haka ya zama mai kuɗi, yana da mota, yana da gida, yanzu kaza kaza ya zama, kuma har yau sunansa Kantin Sauƙi. Amma kun san tun yaushe ya daina sauƙin? Yawwa. Amma har gobe mata za su aika, ko me za su kai, je ka Kantin Sauƙi, ko an sayo a wani wuri ma, a ina ka sayo? A shagon kaza. A'a, a Kantin Sauƙi za ka sayo. Wannan wata shawara ce, ko me ake sayarwa sai ki yi la'akari da waɗannan abubuwa. An lura ko in abinci ne sai ki ƙara daɗinsa, ki ƙara arharsa, ki yi haƙuri da ribar da kowa yake ci, ki ci ƙasarta. To cikin sauƙi yanzu da za ki jawo kwastoma insha Allah. Assalamu alaikum.